Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar rai, kashi na biyu.
Gabansa ne ya faɗi da ya tuno Babangida da Khalil, waɗanda a yanzu duk sun kammala karatunsu kuma yana shirin buɗe musu nasu kamfanin domin gudanar da kasuwanci. Shin ya za su kasance cikin abokanansu idan har aka ga wannan labari? Cikin wani kuzari ya zaro wayarsa daga aljihu ya danna kiran Labaran, wato ogan Maryam. Cikin irin murya nan ta iyayen gida ga mabiyansa, ya ce, "Am Labaran, ya aikin? Da Allah ka duba mu waɗannan forms ɗin da mataimakiyarka za ta baka, mu haɗa su sai a kai wa Aliyu yanzu." Cikin ladabi ya bashi amsa, "Yallaɓai, Maryam ta tafi gida tun kusan ƙarfe 10. Ba ta jin daɗi ne, shine ta ce za ta je ta ga likita. Ganin bata dawo ba na san ta wuce gida, amma bara na je ofis ɗin nata da kaina sai na ƙarasa yanzu." "Ok, ka kira ta gajiya jikin, tunda ta sanar da kai." Ya faɗa cikin danne tsoronsa. Mintuna kaɗan tsakani Labaran ya ga ubangidan nasa ya ƙara kiransa. Sai abin ya bashi mamaki, idan dai har akan zancen da suka yi ne zai ƙara kiransa. Da wannan mamakin ya ɗauka yana faɗin, "Hello sir, ina jin ka. Na ce ka kira? Ya jikin nata?" Baki Labaran ya saki a ɓangarensa domin abin ya masa wani bambarakwai. "Ka yi shiru, me?" Ya katse shi. "A'a, ban same ta a waya ba ne, tana ta ringing amma ba a ɗaga ba." Labaran ya bashi amsa da ya nema. Bai ce masa komai ba, sai ya ji ƙit ya kashe, alamun amsa bata gamsar da shi ba. Ba ƙaramin mamaki Labaran ya shiga ba da juyayi. A iya saninsa da mai gidan nasa, mutum ne da ko kaɗan baya damuwa da lamarin mutane, musamman na ƙasansa. Ballantana a cewa ya ba su kulawa da neman sanin halin da suke ciki. Ya san ko da wasa ba zai zargi Maryam a irin layin matan da ke masa kai kawo don san abin duniya ba. Amma to me zai saka ya damu da lamarinta haka? Sanin ba mai bashi amsa ya miƙe domin gabatar da wancan aikin nata da ya alƙawarin ƙarasawa. Malam Adamu shine sunan mahaifin Maryam, wanda Allah ya wa rasuwa tun suna ‘yan ƙananu. Su uku ne a wajen iyayen nasu, tana da yayye biyu wanda duk maza ne, Yashim da kuma Abdulrashid. Mahaifiyarsa Hajiya Hannatu ta sha gwagwarmaya iri-iri da faɗi tashi don ganin ta ci gaba da kula da waɗannan yara da Allah ya bata. Tun daga cinsu, tufafinsu, karatunsu da kuma uwa uba tarbiyyarsu. Don bayan da mijin nata ya rasu an sha kawo mata zancen aure, sai ta ce ba ta da lokacin aure. Ta fi so ta ba ‘ya'yanta cikakkiyar kulawa domin haƙƙinta ne tunda babu malam. Kuma ita fatanta ta ƙara rayuwa da malam har aljanna. Wannan ya sa ta buɗe gidan abinci a can unguwar tasu. Don ana ciniki ana haƙuri a hankali har wajen ya suna ya zama na ko'ina ana zancen abincinta. A hankali abin yana haɓaka kuma tana ci gaba da kula da yaranta waɗanda dukansu mazan har sun kai matakin masters a karatu kuma duk suna aiki. Maryam ita ce kawai take matakin digiri na farko. Bayan da suka fara aiki babu yadda ba su yi da ita ba akan ta bar sana'a siyar da abincin nan, amma ta ce a'a, za dai ta zauna a gida sauran yaranta su ci gaba da gudanar da shi. Tunda abu ne da tun asali yake rufa mata asiri ba za ta bari ba sai bayan ranta. Haka suka haƙura suka batta, wannan ne yasa ta ci gaba da sana'arta tana kuma kula da komai daga gida. Mace ce mai sauƙin hali da haƙuri, sannan san ba ta da wani buri na duniya. Za a iya cewa ma ga Maryam, albasa ta yi halin ruwa, domin kusan komai nata irin na hajiyarsu ne. Bayan da suka ƙarasa gida da gawar, duk da yamma ta yi, sun yi dukkanin ƙoƙarin ganin an mata sutura, an kuma miƙa ta gidanta na gaskiya. Da kyar da addu'a aka samu aka rarrashi Nana, dan da za a fita da gawar, riƙe yayan Aminta tai tana ta kuka, tana kiran a haɗa su su tafi tare. Kusan kowa na wajen sai da ya ƙwalla. A rana haka aka dinga yi mata tofin ayoyi, sannan aka samu bacci ya ɗauke ta. Ko da suka tashi washe gari, haka Hajiya ta je ta same ta kwance shame-shame a ɗaki tana kuka. Sannan a hankali Hajiya ta zauna a gefenta ta janyo ta jikinta ta fara rarrashinta. "Nana, ba zai yi ki ta kuka kowa ya shigo ya ta kallon ki ba. Kin san dai mu ma muna son aminki ko? To amma wanda ya fi mu santa ya ɗauke ta. Ba yadda za mu yi da ikonsa, sai dai addu'a za mu ci gaba da yi mata. Insha Allah tana aljanna. Kin ga daga jiya zuwa yau dubi yadda kika koma. Dan Allah ki yi haƙuri kin ji? Allah ya ji kan aminki." Da yake yarinya ce mai fahimta da jin magana, bata iya cewa komai ba, sai dai ta share hawayen a ɓoye, gudun kar ta wa kakar ta laifi. Wanda ita ma kakar ta tana ta ƙoƙarin dannewa ne don kada nata ya fito fili. Ta ɗan ja ajiyar zuciya ta ce, "Hajiya, na san Ami ba za ta dawo ba ko? Tunda ta taɓa faɗa mini duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Sannan Rabi'a ta school ɗinmu ma, Da babanta ya mutu bata ƙara ganin shi ba. To amma Hajiya, ni ma so nake na bi ta can mu zauna, tun da gashi ma babu. Bata ƙarasa ba Hashim ya katse su ta hanyar yi masa sallama. Cikin jin tsananin tausayi ya kamo hannunta ya ɗora akan cinyarsa ya ce, "Nana, kin ce kin ga mutumin da ya kashe amminki ko?" Ta gyaɗa kai alamar eh. Za ki iya gane shi? Ya kamanninsa suke? Ajiya zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Eh, wani fari ne babba, fuskarsa da gashi." Ya kuma cewa, "Yanzu ina kike ganin za mu gan shi? Ina nufin kin taɓa ganinsa kafin rana? Wallahi ba za mu bar shi ba." Hajiya ce tattara numfashinsa kafin Nanan ta samu damar bashi amsa. "A'a Hashim, kan na sake jin wannan furucin. Ai Nana ba za ta iya sanin inda yake ba. Ko kamannin nasa ma da mamaki da ta ce za ta iya ganewa. Nana, tashi ki je can ɗakin, Hajja tana so ta ganki." Tana fita ta ƙara mai da hankalinta wajen ɗanta, ta ce, "Ba na so kai tunanin muna da wata damar ɗaukar fansa ko wani mataki na abin da ya samu Maryam, ko da kuwa ta hanyar shari'a ne. Mu bar wa Allah, shi ajali dole, sai dai kowa da silarsa. Ita kuma ta wannan hanyar da ta tafi, haka Allah ya rubuta zai karɓi ranta. To mu yi haƙuri kawai, ba mu da wata sahihiyar hujja fa, ko da a ce mun gan shi ɗin. Kar ka manta, Nana shekarunta 9 a duniya. Ta ya za a karɓi shaidunta?" Bayan da zai yi da mahaifiyar tasa da ya wuce ce mata to. Haka haka kawai ya ce ya miƙe. Har ya kai bakin ƙofa ya jiyo. "To Hajiya, yanzu ya za mu yi da Abdallah?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kawai ta iya furta ta sunkuyar da kai, jin ya ambaci sunan Abdallah. Sai yanzu hankalinta ya kai wajen, tun jiya da suke a rikice. Cape Coast, Ankaful Open Camp Prison. Waɗannan su ne sati 2 da Abdallah zai iya cewa mafiya rashin jin daɗi da suka taɓa riskarsa a rayuwa. Cikin tsawon watanni 6 zuwa 7 da yake kula a wannan gida na gyaran hali. Ba don kaɗaici da tunane-tunanen da ya saba da su ba, sai dan kawai rashin ganin tauraruwa kuma abokiyar rayuwarsa ta kawo masa ziyara, har Lahadi 2 ta wuce. Tun da aka waye gari Litinin ya kasa koda zuwa karɓar abinci, yana kwance, banda karkarwa babu abin da jikinsa ke yi. Sakamakon wani zazzaɓi mai zafi da ya rufe shi tun daren jiya. Game dai da ya lura da yanayinsa kamar ba shi da lafiya, ya ɗan ƙara kusanta gadonsa, duk da ya lura sam Abdallah baya iya sakewa da kowa a ɓangaren nasu. Daga karatun Ƙur'ani sai tunani ne abokanansa, wanda shi kuma haka kawai yake jin ƙaunar Abdallah da tausayinsa, domin ko ba a faɗa maka ba, bai yi kama da mugu ba ko ɓata gari. Kawai dai abin da yake so ya sani, me ya kawo shi gidan. Kuma ma a cikinsu waɗanda su ne kusan shugabannin masu laifi na gidan, ma'ana in dai aka ganka a nan, to laifinka ya kai ƙololuwa. Ƙara matsawa ya tare da yayi mayafin da Abdallah ya rufu da shi, ya ce, "Abdallah, me yake damunka? Na ga tun da ka dawo daga sallar asuba baka ƙara fita ba, kuma gashi yanayinka duk ya canza." Cikin murya irin ta masu jin ciwo daga cikin jiki ya amsa, "Zazzaɓi ne kawai, sai sanyi da nake ji." Bai ƙara ce masa komai ba ya fice. Cikin mintuna kaɗan sai gashi ya dawo ɗauke da kofi, sai tururi yake. Ɗaya hannun nasa kuma da wani magani da alamar na zazzaɓi ne da ɗauke gajiyar jiki. Da taimakon game da Abdallah ya miƙe zaune cikin hucin zazzaɓi, ya sha wannan kofi ɗin ya ɗora da magani. Aiko nan da nan gumi ya shiga keto masa. Bai gama watsakewa daga wannan gumin ba, sai ga game da ya ƙara shigo masa da tuwo mai rai da lafiya. Cike da mamaki Abdallah ya karɓa ya buɗe baki da kyar, "Amma na gode sosai. Sai dai da baka wahalar da kanka haka ba." "Ba wani wahalar da kai. Kai dai abin da nake so ka ci abincin nan, zuwa anjima idan bai sauka ba sai mai musu magana, sai a duba ka da kyau." Yana faɗa ya fice. Ba ƙaramin daɗi wannan tuwo wa Abdallah ba. Wannan ya sa ya cinye shi tas duk da tsananin damuwa da yake ciki. Wanda ko tantama babu ita ce musabbabin kwantar da shi wannan ciwo. Wani ikon Allah yana gama cin wannan abinci bacci mai nauyin gaske ya awon gaba da shi, mai cike da mafarkai iri-iri. Abin da Hajiya ta yanke shawara shine kada wanda ya sanar da Abdallah abin da ya faru a gida har sai nan da ɗan wani lokaci. Wannan ya sa suka ci gaba da yi mata addu'a suka dangana. Hajiya Asabe ta nemi alfarma a bata Nana ta tafi da ita unguwarsu, wato Zango. Da nufin ta ci gaba da karatunta har sai ta kammala firamare sai su ɗauke ta, don da ta riga ta saba da makarantar, wanda yanzu haka tana dab da gama. Ba su so hakan ba, domin su kansu gidan, Nana ta zamar musu wani jigo da suke kalla su ɗan rage raɗaɗin rashin mahaifiyarta. To amma idan suka yi duba da yadda Nanan ta saba da ita, da kuma ita kanta unguwar, da ma makarantar, sai suka ga maslaha ce hakan. Za su yi addu'a Allah ya sa suna raye su ga dawowarta.
Kuma koyaushe za su dinga zuwa suna ganinta. Duk yadda AA so ya samu nutsuwa ya kasa, domin tun bayan kwana 2 da faruwar lamarin, labaran ya tabbata masa da cewar ta rasu, ta sila yanka ta da aka yi da wuƙa, wanda ba a san kowane ne ya aikata mata hakan ba. Rashin gano shi ya yi masa daɗi, sai dai zuciyarsa ta cika da tsananin damuwa da fargaba, duk da kasancewarsa mutum mai son kai. A wannan karan ya san ya yi abin da zai ƙarasa rayuwarsa cikin dana sanin aikata shi. Duk da bai fasa komai cikin al'amuransa na yau da kullum ba, sai dai kuma komai yake abin yakan faɗo masa a rai. Hajiya Azima kuwa duniya ta mata yadda take so, domin a wannan lokacin ana ta shirin buɗe manyan kamfanoni guda biyu na Abdulrashid da Khalil, wanda ɗaya na rodi ne, ɗaya kuma na kwangila ne kamar na mahaifinsu. Kullum ta tuna alkawarin da ya mata takan ji daɗi, duk da ta san yana da matan da yake kula a waje, amma ta yarda da wannan tsarin, matsawar dai ba macen da za ta kira kishiyarta. A ganinta da kishiyar gida gara ta waje, dan ta san ta yi nisa da shallakewa kowace ‘ya mace a gurin mijinta, kuma dama wannan shine burinta. Ranar wata Asabar da ta kasance 1 ga watan Oktoba, wanda ya daidai da ranar zagayowar ranar haihuwarsa, ita ce ranar da aka yi bikin buɗe wannan kamfanin. Biki aka yi sosai da ya tara manya-manyan mutane ma'aikata daga dukkanin ɓangarori. Haka ‘yan uwa da abokan arziki da yawa sun samu halarta. An kashe maƙudan kuɗaɗe dodon farin cikin waɗannan matasa guda biyu. Wannan ya sa ko'ina a Accra zancen wajen ake. Wasu na ganin abin ya so ya zama almubazzaranci, yayin da wasu ke ganin ba wani abu ba ne, dan da can ɗin ma wata hanya ce ta neman kuɗi. To haka dai aka watse kowa da abin da bakinsa yake furtawa. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe, AA zaune a katafaren ofishinsa ya limshe idanuwansa ya nisa cikin tunani da a kwana 2 na ya zamar masa abokin zantawa. A cikin wannan yanayi ya jiyo alamun ƙararrawar neman izinin shigowa. Bai iya motsa ba ballantana ya ba da damar a shigo ɗin, ko da ko ta hanyar fitawa da baki ne. Jan ana murɗa hannun ƙofar ya tabbatar masa da ɗaya ne daga cikin ma'aikatansa, domin sun san bai fiye yin magana ba in an ƙwanƙwasa ko kuma aka buga ƙararrawa. Sai dai a hanzarce ya buɗe idanunsa jan an shigo, kuma an masa tsaraba da wani haɗaɗɗen ƙamshin turaren da ya kusa sumar da shi, amma irin suman zaune. A kan wata matashiya idanunsa suka sauka, kyakkyawar gaske. Idan ba gizo Maryam ta ƙare masa ba, to tabbas suna da yanayi iri ɗaya, musamman yanayin maganarsu da nutsuwarsu. Cikin ɗan cewa ya amsa mata sallama da ta yi masa, amma ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Ta lura da irin rikicewar da ya, amma sai ta basar ta hanyar nema wa kanta wajen zama, ba tare da ta nuna ta gane yanayin da ya shiga ba, duk da bata san dalilin faruwar hakan ba. Dan gyara gilashin fuskar ta tai ta hanyar zamo shi kaɗan, sannan ta ce, "Eh, barka da safiya. Sunana Bilkisu Mustapha kuma ni 'yar jarida ce. Na zo ne na maka tambayoyi da suka shafi rayuwarka da kuma kasuwancinka. Duba da yadda kake ta samun nasarori ta kowane fanni a koda yaushe." Cikin muryar nan tasa mai cike da izza ya shiga bata amsoshin tambayoyinta. Don daga tarihinsa, irin kasuwancin da yake, da kuma abin da ya shafi buɗe kamfanonin da suka gabatar jiya. Ganin ya sake sosai wajen bata haɗin kai, ta kalle shi ido cikin ido, ta ce, "Eh, wasu na ganin akwai wasu hanyoyi haramtattu da wasu da yawa daga cikin ku 'yan kasuwa suke haɓaka kasuwancinsu, musamman ma yanzu da abubuwa da yawa suka canza. Me za ka iya cewa akan haka?" Wata dariya mara sauti ya tsinci kansa da yi, kafin ya ce, "'Yar jarida, kowa da kika gani yana da sirrin ɗaukaka a harkokinsa. Ba zan san na kowa ba, nawa na sani kuma na faɗa miki. Banda yau Lahadi ce da yawa daga cikin ma'aikatan suna hutu a gida, da na haɗa ki da manajojina, ƙila ki samu abin da kike son ji." Wata irin kashe murya ta yi haɗi da ƙare masa kallo tana kisisina da marmara idanu. "A'a, abin da ya sa na zaɓi Lahadi, saboda kai kaɗai nake son tattaunawa a yanzu. Na gode sosai, zan wuce." Miƙewa ya tare da ɗan sunkuya ya buɗe durowa jikin tebur ɗinsa. Gabanta ya faɗi, domin ta tsammaci kuɗi zai ɗauko, wanda ita kuma ba abin da ya kawo ta kenan ba. Da kallo ta hannun nasa ganin ya miƙo mata wani ɗan ƙaramin kati. Dan kafin ya ce komai ta karɓa. "Whenever you are free, just call me. Amma ki fara min text tukunna." Murmushi ta yi kafin ta ce, "I will, insha Allah." Ya bi bayanta da kallo yana saka abubuwa da dama a ransa. Nana ta yi haƙuri ta fawwala a Allah lamarinta, duk da kullum ba ta da zance sai na aminta. Haka Hajja tana matuƙar ƙoƙari wajen kula da ita. Su ma sauran yayyen mahaifiyarta ba a bar su a baya ba ta wannan fannin. Ko da yaushe cikin kawo mata ziyara suke da ya mata siyayya na kayan ciye-ciye da kuma kayan wasa iri-iri.
Dodon su rage mata raɗaɗin rashin mahaifiyarta a kusa da ita. Abdullah ya samu sauƙi sosai, kuma cikin kwana 2 sun yi sabo sosai da Gamade. Doda ya so ya kauce alaƙar, amma Gamade ya hana shi wannan damar. Abdallah mutum ne mai ibada da son kusantar mutane nagartattu. Dan ganin farko da yawa Gamade ya ji san ba irin mutumin da zai iya mu'amala da shi ba ne. To amma kyautatawarsa a gare shi da kuma ƙoƙarin yin koyi da wasu daga cikin ɗabi'unsa da mutane ke ƙoƙarin yi, ya sa kawai ya saki jiki da shi, ya zama kusan koyaushe suna tare, ko a ɗaki ko a masallaci ko a wajen da ake musu horo na aiki ko na hukunci. Kamar kullum yau ma suna tare a ɗaki, sai ka ga ma'aikaciyar gidan ta zo tana cewa ana son ganin Abdallah. Gaban Abdallah ya bada wani irin sauti, jan an ce an zo masa ziyara, domin a lissafinsa yau wata 2 kenan bai ji irin wannan saƙon ba, duk da ya san mutum ɗaya ce mai zuwar masa. Ko da ya miƙe, hanzari yake je ya tozali da farin cikinsa. Sai dai yana ɗauke da wani tsoro da son jin me ya hana ta zo masa har tsawon wata 2. Abu ɗaya da yake ta saƙa a ransa a kwanakin shine wani abu ne ya samu Nana, ya sa Maryam ɗin ta kasa zuwa sai yanzu. Da wannan tunani ya nufi inda suke gaisa da baƙi idan sun zo.
Fargaba Abdullah ta tsananta lokacin da idanuwansa suka yi tozali da mutanen da aka ce su ne baƙin da ke neman shi. Wato ganin Hajiya da kuma Hashim ya ƙara tabbatar masa da lallai ba lafiya. To amma me ya faru haka? Shi ne tambayar da ya ƙarasa cike da neman jin amsarta. A gaggauce ya durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa ya gaida Hajiya, sannan ya miƙa Hashim hannu suka yi musabiha. Shiru ne ya ɗan ziyarci wajen na 'yan daƙiƙu. Yan Hajiya ta nisa ta fara magana cikin muryar rarrashi. Abdallah, kai musulmi ne mai imani, ka kuma san cewa yarda da ƙaddara na ɗaya daga cikin rukunan imani. Ba yau ka saba da jin kalmar da zan faɗa maka ba. An yi maka, an yi wa wani naka. Kowa yana da tabanta. Abin da Allah ne kaɗai zai yi maka da wa za ka yi fushi. Ina so ka sani duk abin da ya samu bawa, dama can rubutacce ne. Sai kuma ta yi shiru jin ƙwalla na neman ɗigo mata. Da sun kuyar da kai sannan ta ɗora da faɗin Allah ya yi wa Maryam rasuwa tsawon wata 2 yau da kwanaki. Wani irin duhu Abdallah ya gani yana gifta masa. Ƙafarsa ta shiga rawa kamar mazari. To shi anya ko ya taɓa mafarki mai barazana da rayuwar shi irin yau? Bai san lokacin da ya kama kafar ta ba ya shiga jijjigawa yana faɗin, Hajiya, dan Allah ki canza labarin da kika zo min da shi. Ki ce min mafarki ne, Maryam bata mutu ba. Ta ya za a min haka bayan mun shirya yin rayuwa mai tsayi tare? Hajiya, idan ba Maryam ya rayuwa ta za ta kasance?
Cikin ganin kamar ya fita hayyacinsa Hashim ya ƙarfin halin kamo shi tare da fara masa magana cikin rarrashi. Abdallah, wannan shine gaskiya rayuwa. Wato dukkaninmu muna tafa ne akan ƙaddararmu. Kuma idan ta zo wajibi ne mu karɓe ta. Ka yi haƙuri, Allah shi ya ba mu Maryam kuma ya karɓa. Sai dai mu ci gaba da sanya ta cikin addu'o'inmu kafin mu riski namu wa'adin. Hawayen da yake ta riƙewa ta ne ya shiga yin tsira a fuskarsa. Kafin Hajiya ta yunƙurin yin wata magana, aka yi musu nuni da su tashi su tafi, lokaci ya cika. Haka suka fito suka bar shi yana ta sharar kwalla. Game da na inda ya bar shi zaune ya hango tsantsan tashi hankalin da Abdallah yake ciki. Da hanzari ya tare shi ya zaunar da shi. Bai ce masa komai ba har sai da ya kukan mai isassa ya koma ajiyar zuciya. Game da ya kalle shi ya ce, ka yi haƙuri, komai ya tsanani sauƙi yana tare da shi. Da rananin idanuwansa ya kalli Game da kira ya buɗe baki ce, sauƙin wannan shine kawai in ji ƙasa ta rufe idanuna. Tsoro ya kama Game da jin wannan furici daga bakin wanda yake wa kallo a yanzu kamar ɗan uwansa na jini. Sai dai bai iya cewa komai ba, amma a ransa ya ƙudurce kowane irin abu ne ya shafi Abdallah, to tare za su raba shi, na farin ciki ko akasin haka. Rayuwar gaba ɗaya ta yi wa Abdallah kunci a 'yan kwanakin da suka biyo baya. Duk wani ɗauki da addu'a Allah ya bayyana gaskiya ya fita daga gidan ma ya daina. Kawai yanzu ji yake mutuwa yake jira. Baya komai sai sallah da addu'a. Abinci ma sai game da yayi da gaske yake iya ci. Wankin kayansa kuwa sai dai game da yayi. Hatta wanka sai ya kusan sati bai ba. Duk wani ƙoƙari wajen ganin Abdallah ya dawo yadda yake duka game da yana yi. Amma dai abin sai a hankali. Za mu iya cewa ba don shigowar game da rayuwar shi ba, to da tuni Abdallah bai san duniyar da zai koma ba. Bili bata kira AA ba sai da aka kusan wata ɗaya a tsakanin haɗuwarsu. Har ya fitar da rai duk da tunaninta ya hana shi sakat. Sai ya koma zargin kansa da ragon azancin rashin karɓar tata lambar. Yau ta kasance Laraba da ya dawo ƙasar Ghana bayan tafiya da ya na tsawon sati 2 zuwa Holland. Dawowar dare, saboda haka babu wanda ya san ya shigo gari sai iyalansa. Wannan ya sa kai tsaye ya wuce ɓangarensa don ya sauke gajiyar da ya kwaso. Yana kwance saƙonta ya shigo wayar, da kamar ba zai duba ba, sai kuma ya shiga karanta saƙon.
Barka da dare, Bili ce. Na yi ta ƙoƙarin na same ka a waya ban samu ba. Sai na tuna ka ce na fara maka text. Zumburi ya miƙe zaune cikin zumuɗi, ya ma rasa wani yanayi zai fassara ya shiga. Kawai sai ya fara lalaban layin domin kira. Sai dai wani takaici da ya rufe shi shine jan an tabbatar masa da layin a kashe yake. Tunani ya shiga yi ko dai saƙon ba turawa yau ba ne, saboda yau ya saka layinsa na gida. To dai har bacci ya kwashe shi yana kiran layin, amma kuma a kashe.
Ta, lallai wannan ka cika mayan mata. Amma anya Bilin nan ba wani mission ne ya kawo ta ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.